Alhamdulillahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna 4 ga watan 8 2029, 2024, ko ba mu shiga 25 ba har yanzu? Da lalle muna cikin mulkin Tinubu. Na zata shiga 25 she da tsoron tafiya. To a jama'a, da farko dai muna gaida mutanenmu musulmai da waɗanda suke ba musulmai ba, kiristoci da ma marasa addini baki ɗaya. Da farko, kira da muka saba yi da duk sanda za mu buɗe wannan ɗan jawabin namu da muke na 'yan mintuna kafin mu ci gaba da karatunmu da yake tara mu a koda yaushe, tunda a yanzu ana cikin wani yanayi na tashin tashina, ko in ce na wanda ya shafi harkan zanga-zanga da sauran wasu abubuwa masu kama da wannan. Na farko, lallai har yanzu da yana jan hankali ga 'yan uwanmu matasa dangane da wannan zanga-zanga din da take gudana. A magana ta gaskiya, waɗansu daga cikin matasan nan ko daga cikinmu, lallai kuna yin abubuwa marasa daɗi waɗanda suke duk mutumin da yake da ilimi kuma ya san me yake, ya san ya kamata, bai kamata yana tsintar kansa ko yana aikata irin waɗannan abubuwan ba. Idan an ce zanga-zanga, kamar dai na sha faɗa, zanga-zanga ba ana nufin rigima ba, zanga-zanga ba ana nufin tada hankali ba, ba ana nufin ɗiban kayan mutane ba. Dan dukkanin mutumin da ya je zanga-zanga sai ya kwashi kayan mutane, ko ya je ya sari wani, ko ya je jiwa wani ciwo, ko ya tada hankalin wani, wallahi ya sani cewa duka wannan abubuwan da ya Allah ba zai bar shi ba in ma hukuma bata kama shi ba. Saboda haka da wannan nake wa kaina nasiha, nake muku nasiha: duk mutumin da ya san zai fita zanga-zanga, wannan shine ajandar sa, to tsakani da Allah mu ba ma neman sa wajen zanga-zanga, ko tamu da muke yi a nan Abuja, ko wacce ake gudanarwa a wasu sassa na wani bangarori a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya mai albarka. Saboda haka in ɓarawo ne kai a gurin zanga-zanga, mu ba ma neman ka. Idan mai barke shaguna ne kai, idan mai fasa kayan jama'a ne kai, idan mai kaza da kaza dan tada hankali da kai, tsakani da Allah ba ma neman ka. Kar ma ka zo ka tada hankali a haɗa kai da mu, mu ba wa hukuma kai ka ce ba mu kyauta maka ba. Saboda haka zanga-zanga ba abun tada hankali ba ne, zanga-zanga abu ne na lumana. Ku daga kwalayen ku, ku nuna gwamnati, ku gaya mata abin da kuke buƙata, ko ku faɗi abin da aka yi muku na rashin jin daɗi. Wannan kenan. Abu na gaba da muke so da zake so zan yi magana akai, zan yi magana akan abin da ya shafi 'yan majalisun, domin an zo wata gaba wacce ya kamata a ce 'yan majalisu lallai mun ga motsinsu, kuma mun ga irin hoɓɓasa da gudunmawar da za su iya bayarwa a wannan tarkatarkar da ake yi. Amma abin mamaki, har zuwa daga lokacin da aka fara zanga-zangar nan zuwa yanzu ɗin nan da nake wannan maganar, in banda taron da aka ce ko in banda dawowa hutu da aka ce 'yan majalisu sun yi, kuma dawowa hutun ma ba na jin a cikin 'yan Najeriya akwai wanda zai iya bada labarin cewa me aka tattauna, ko kuma a'a, wani abu aka yi wanda ya amfane mu a dawowa hutun da suka ce sun yi, sun katse hutu. Kurin an dawo aka kira meeting da waɗansu matasa daga cikinmu. Bayan sun je an zauna meeting ɗin, ko ina jin an tashi baran baran ne ma, kamar ba a daidaita ba. Haka aka watse. Waɗanda suka je meeting ɗin suka da suka ce kurin a ci gaba da shirya zanga-zanga. A meeting ɗin nasu bai haifar da ɗa mai ido ba. To kaga wannan, kaga sai in ce kamar da ma ba su dawo hutun ba, domin kaga bai yi amfani ba. Kuma 'yan majalisa, kamar yadda kuka sani kuma kuke ji da kunnuwanku, wallahi ana kuka da ku. Aikin da muka tura ku ko kwata ba kwa yi mana, ba kwa mana abin da ya dace a majalisa. Mu ba so muke wani ya zo ya ba mu labari cewa wai kuna aiki ba, mu gani a ƙasa, in ji kare da aka ce ana buki a gidansu. Da wannan ne lalle muke ganin ya kamata mu ankarar da mutanenmu. Mutanenmu, ku sani, duk wanda suke da ɗan majalisar da baya musu wani ƙoƙari, baya musu katabus, bai taɓa tsinana musu komai ba ko baya tsinana musu komai, to lallai akwai sashe cikin constitution wanda ya yi magana ta yadda za ku yi masa kiranye kun fasa zaɓen da kuka yi masa. Ma'ana, ko da lokacin saukarsa bai yi ba, ko da bai shekara 4 ba, constitution ya yi magana dalla-dalla yadda za a yi a sutale shi daga kan kujerar ya dawo ku aiki wani. To shine abin da nake so in yi magana a taƙaice a kai. Sashin farko da ya magana, akwai sashi na 69 cikin constitution wanda ya magana akan recalling na kiranye ga dan majalisa, ko akan kiranye ga dan majalisa. Bayan sashe na 69 akwai sashe na 110 daidai. Kaga sashe nawa kenan? Sashe guda biyu kenan a cikin constitution.
Idan ka ɗauki wannan sashen guda biyu, dukkan maganar da suke yadda za a kira, ma'ana sashe ne wanda ya halatta wa ɗan Najeriya ya kira wa ɗan majalisarsa ko sanatansa a lokacin da ƙoƙarinsa bai yi maka ba. Bayan wannan, idan muka koma Electoral Act, shi kuma a nan gurin 116, an gane ko, 116 kenan. Shi kuma a ɓangaren ina? A ɓangaren Electoral Act. Shi wannan kaga wani ɓangare ne na daban, ba wancan maganar constitution ba. Shi ma wannan electoral din na 2010, duka shi ma maganganun da yayi maganganu ne wanda yake bai sha bamban da wanda na karanto a baya ba. Kaga dalilai kenan ƙwaya uku kwarara, guda biyu cikin constitution, guda ɗaya a ina? A Electoral Act, waɗanda duka suke magana akan me? Yadda za a kirawo ɗan majalisa a masa kiranye daga mazaɓarsa, an fasa aikin da aka tura shi. Wani zai tambaya, to ya za a yi kiranyen? Waɗansu sun san yadda ake kiranye ɗin, waɗansu ba su sani ba. To yadda ake yi, a mazaɓar da aka zaɓe shi, idan lokacin da ya ci zaɓe, ya ci zaɓe ne da ƙuri'a 1,000, to idan waɗanda suka zaɓe shi nan suka yi fushi da abin da yake musu na ba daidai ba, sai aka samu mutum 500 cikin 1000, sai suka je INEC, suka je suka yi report nasa. INEC za ta karɓi kokensu tattare da musamman in sun je da voters card nasu wanda yake nuna tabbas sun zaɓe shi. Saboda haka INEC za ta karɓi kokensu, a yi cike-ciken takardun da ya kamata a yi a INEC. Daga nan INEC za ta ba su kwana 90 daidai, za ta jawo musu shi, ta da shi cikin unguwa, ya koma ɗaya daidai da wanda bai taɓa yin ɗan majalisa ba ko daidai da wanda ba ɗan majalisa ba ne. To wannan sashen kaga ya rarrashi ɗan Najeriya a lokacin da ɗan majalisa yake ganin cewa shi ya isa, yake ganin cewa dole sai ya shekara 4 a da shi. Saboda haka shi sa muke so mu tunatar da kanmu da ƴan uwa matasa na musulmai da kiristoci gaba ɗaya na wannan ƙasa, ko musamman arewa, domin su 'yan kudu sun riga sun gware dama wajen yin kiranye, wajen kira ɗan majalisa. Mu a arewa ne tukunna har yanzu ba na jin cewa akwai mazaɓin da ko akwai mazaɓar da aka taɓa kiran ɗan majalisa. To a wannan gabar, maimakon waɗansu na tun na zanga-zanga, waɗansu na zaune a gida ba zanga-zanga suke ba, domin dama ba su yarda da ita ba, suna ganin cewa hayaniya ne. To ya kamata waɗanda ba su yarda daga zanga-zanga ba, to su kuma su yi wannan aikin, su yi aikin ƙoƙarin kira mana 'yan majalisa. Domin wallahi duk wannan wahalar da kuka ga ana sha, na rantse da Allah, yau 'yan majalisa da za su zauna a dare, kun ga dare ne yanzu ko, 'yan majalisa shugaban kasa ya ji labarin suna haɗa wani meeting na musamman a kansa, gobe da safe za su zo masa da wata magana wacce ta saba wa duka shirin da yi, wallahi tallahi shugaban kasa sai ya shiga taitayinsa saboda wannan zanga-zangar da kuka ga ana yi. To amma abin mamaki, wayannan 'yan majalisan kurin sai suka yi buris da mu kamar ba mu aike su ba. Kuma yana da kyau 'yan uwa ku sani, dan majalisa fa aikinsa ba fa ya zo yi muku rijiya ba ne, ba ya zo yi muku burtsatsai ba ne, ba ya dinga raba muku babura ba ne. Wannan duk maganar banza ce. Babban aikin dan majalisa fa shine su ne masu yin doka. Duk lokacin da za a yi sabuwar doka a ƙasa, su za su yi ta. Idan suka yi ta, suka yi da ita, su tura shugaban ƙasa kurin ya sa musu hannu, ta zama doka a ƙasa. Tsohuwar da aka yi a baya, 'yan majalisa ke kiyaye ta, ya zama na cewa an bi ta sau da kafa, ba a karya ta ba. Wannan duk aikin su ne. Ko shugaban kasa ya ba daidai ba, dan majalisa, yan majalisu suna da damar su taru su taka ma burki, kuma burkin ya taku. Kai, bari in kai ka ƙarshe. Dan majalisi, yan majalisu in sun taru suna da damar da za su tsige Tinubu gobe gobe in sun ga dama su tsige shi. Saboda me? Saboda wasu dalilai masu ƙarfi in sun same su, in sun same shi da laifin da ya kamata a tsige shi. Amma kaga sai ya zama na cewa 'yan majalisun mu gaba ɗaya ba sa ko kusa, ba sa kwatanta irin wannan. Saboda me? Saboda mu da muka zaɓe su sun ɗauke mu a bakin komai ba, sun ɗauke mu a banza. Sannan a karo na biyu, ko da an zo gabar da ya kamata su ja, wani lokacin akwai zarge-zarge na sai a ba su kuɗi, sai su abin da shugaban ƙasa yake so, kuma in yayi cutar da mu ne. To shi sa muke gani lallai ya kamata a fara shirye-shirye. Wannan ba rigima ba ce, wannan abu ne kurin na fito a je aine kurin a yi musu magana kurin a da shi. Ba wani hayaniya a ciki, ba tashin hankali, kuma ba zanga-zanga ba ce shi wannan. Kun gane ai? Saboda haka lallai ya kamata mutanenmu ku fara waye, mu fara wayar da kan juna, mu fara wayar da kan masu zaɓe waɗanda suka zaɓi waɗannan mutanen, ta yadda waɗannan mutanen ko dai su yi mana abin da muke so, ko duka mu dawo da su gida, wakilcin mun fasa, ba ma so, ba ma buƙata. Kuma akwai waɗanda muka samu labari suna kai hari gidajen 'yan majalisu. Wannan ba daidai ba ne ba. Mu ba mu ce a kai hari gidan kowane ɗan majalisa ba, ba mu ce a daki kowane ɗan majalisa ba. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, wannan ta'addanci ne. Zaɓensa muka yi ko? To akwai hanyar da za mu fasa zaɓen, mu dawo da shi ya koma ɗaya yake da talakawa. Abu na ƙarshe da nake so in kai ƙarshe akan wannan, dan girman Allah, muna son Mu nemi alfarma ga malamanmu masu sanya baki a duk irin wannan abin ita taso. Dan girman Allah, duk malamin da bai fahimci me ya ake kiranye ba, kafin ya fito ya ce mana rikici ne ko rigima ce muke so kuma mu ƙara ƙwallowa, dan Allah ya kirawo lauyan da yadda da shi, ko ya kirawo wanda masanin shari'a ne, wanda kai malam ka yadda da shi, ka kira shi dan Allah ya maka bayani akan abin da ya shafi kiranye kafin ka hau kan mumbari kai magana akan wannan magana. Domin in ba sa'a ba, yadda matasa suka fara magana kiranyen nan, wallahi sai an samu wani malamin kawai ya hau mumbari kurin ya zo yau kiranyen nan kaca kaca, a zo a yi wa abin kafar ungulu, ya zama na cewa an samu matsala, mun an samu sa'ansa ta yadda kuka ja muka ja a maganar zanga-zangar nan. In ba sa'a ba a wannan ma, in ba sa'a ba ana iya samun wannan. To don girman Allah ku ƙyale mu mu da su tukunna mu gwada wannan, domin ko zuwa da malamai suke fadar shugaban kasa, bai kamata a ce malamai da kimarsu da darajarsu da girmansu a ita ganin su da babbar riga da rauni a fadar shugaban kasa yana raina musu wayo ba. Ai sun fi ƙarfin wannan. Su ba sa'annin zuwa fadar shugaban kasa ba ne ba, sun fi ƙarfin su je wurin. Wannan aikin yan majalisa ne. Yan majalisa ya kamata malamai su kirawo a unguwanninsu, a garurukansu, ko a wani zaure nasu na zama na mitin, su kira 'yan majalisun arewa su ce musu ga abin da muke so ku je majalisa ku yi akan shugaban kasa, yayi kaza, yayi kaza, ba maso. Idan malamai suka ga 'yan majalisa, 'yan majalisa suka ki, mu malamai su gaya mana su ce mu kirawo su mu musu recalling. Ku gani, billahi lazi duk wannan rigimar da ake arewa, wallahi in ka bata wata 6, na rantsi da Allah sai ta kare. Amma an kauce wa tsarin, an sauka shoulder, malamai suna ta shan wahala. Yau su ne fadar shugaban kasa, gobe su ne gurin wani gwamna, jibi su ne ofis ɗin kaza, jibi su ne ofis ɗin kaza. Wannan kwata-kwata ba aikin ku ba ne, ya kamata duka ku dakata da wannan, tunda kun yi kun yi, an faɗa, an yi zage-zagen, an yi hayaniyar, duka sun ki. To yanzu ga sabon layi. Yanzu malamai, idan yan majalisar nan za su ji magana ku, kira su ku gaya musu to shugaban ƙasar nan yayi kunnen kashi, lallai su je majalisa su daki benci su ce ba mu yadda ba, shugaban kasa kai kaza, kai kaza, in ba za ka yi kaza ba to lallai za mu shigar da motion din kai ka bar kan wannan kujerar. Mu tura su su yi mana haka, domin zamanin Obasanjo da ya nemi ya tazarce, an gwada yin wannan, an hana Obasanjo tazarce, an yi maganin sa. Abin da ya sa ku ga na kawo wannan magana na fara dagewa kanta, akwai abin da nake ji muku tsoro, nake ji mana tsoro ga baki ɗaya. Wallahi sun matallahi akwai wani tuggu, akwai wani sharri nan gaba kaɗan akan abin da ya shafi harkar zaɓe a wannan ƙasar. Wato abin da yake faruwa shine, Tinubu da kuke gani yana son idan abubuwa sun lafa, idan 'yan majalisu sun da sun fara zama, abubuwa suka lafa, Tinubu yana so ya kawo motion majalisa. Baya son a yi zaɓe 2027. Abinda Tinubu yake so shine a ƙara masa shekara 2. Kun ga shekara 6 kenan in yayi huɗu. Wai a faɗarsa idan ya shekara 6 to shi kenan sai ya sauka daga mulkin Najeriya, wani ya hau. Domin ya tabbatar in dai za a yi zaɓe, na rantse da Allah sai mun kayar da shi, ba zai ci ba. To yanzu Tinubu baya so a yi zaɓe, yana son ya dabara. To shi yasa tun daga yanzu ya kamata mu jinjina 'yan majalisun mu, in ba za su iya ba mu kirawo su mu musu kiranye, wallahi mu tura waɗansu, domin wallahi waɗannan za su ba mu matsala. Dan in aka zo maganar a ƙara Tinubu shekara 2, shekara 6 akan mulki, wallahi 'yan majalisun nan in aka biya su, in ba sa ba, wallahi za su sa masa hannu. Shi yasa tun yanzu nake kira ga matasanmu, nake kira ga tsofaffinmu, ga mataye da suke cikin mu waɗanda suka yi zaɓe, wannan ba zanga-zanga ba ce, wannan magana ce ta aiki ranye. Duk wanda bai gane ba, dan girman Allah ya tambayi wanda ya san wannan harkar yadda ake yin ta. Gashi na kawo sashen da ya magana ta constitution, gashi kuma na kawo yadda ake yin ta duka a taƙaice. Kuma na san akwai lauyoyi da sauran waɗanda suka fi ni kwarewa a bayani dangane da wannan abin da ya shafi kiran, na san za su yi ta bayani a social media kuma har mutane su gane. Saboda haka da wannan lallai muke roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu zaman lafiya, ya mana albarka da mu da malamanmu da matasanmu ga baki ɗaya, kuma Allah ya shirye barayin da suke farka shagunan mutane a gurin zanga-zanga. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.